Conversational English, ma'ana tattaunawa ta Turanci. Conversation, tattaunawa, between, tsakanin, Mr. Y and Z, ma'ana da Mr. Y da kuma Mr. Z. Mr. Y sai ya ce, "I am very tired with this work." Na yi matuƙar gajiya da wannan aikin. Sai Mr. Z sai ya ce, "Same here," ni ma haka. "I am seriously exhausted." Ni ma na yi matuƙar gajiya, with this work, da wannan aikin. Sai Y ya ce, "What should we do?" To yaya za mu yi? Sai Z sai ya ce, "Let us collect our money." Ya ce bara mu karɓi kuɗinmu, and just run away, kawai sai mu gudu. Sai Y sai ya ce, "You have come with a good idea." Ya ce ka zo da ma'ana babbar idea, ma'ana ka zo da fikira babba mai kyau. Sai Mr. Z sai ya ce, "United we achieve." Ya ce a tare ne sai mu nasara. "Divided we fall." Ya ce a rabe kuma sai mu kasance mun faɗi. Let me quickly repeat. Y: I am very tired with this work. Same here. I am seriously exhausted with this work. Y: What should we do? Z: Let us collect our money and just run away. Y: You have come with a good idea. Z: United we achieve, divided we fall. A nan akwai kalmomin da suke kama da juna. Misali, tired tana nuna kalma ta gajiya, haka kuma exhausted ita ma tana nuna gajiya. Ma'ana da tired da exhausted duk suna nufin gajiya. Sai kuma wannan kalmar should, haka ake furta ta. Sai kuma wannan kalmar ana furta ta ne da collect, collect, ma'ana kar ka ce qualect. Haka wannan us, kada ka ce os. Sai kuma wannan ana furta ta ne da money, money, ma'ana kuɗi. Sai kuma wannan ana furta ta da just. Sai kuma nan ana furta ta da run, run away, kada ka ce run away. Sai kuma wannan ana furta ta da come, ma'ana kada ka ce come. Sai kuma nan inda aka yi wata fikira inda aka ce "United we achieve", ma'ana duk lokacin da aka haɗu sai a yi nasara. Divided we fall, ma'ana duk kuma lokacin da aka samu rarrabuwa to sai a kasance an faɗi. A yi like, a yi following, a yi sharing. Haka kuma in za a bi mu ta makarantarmu da muke koyar da Turanci ta online WhatsApp, sai a ɗauki lambar wayar mu a yi mana magana ta WhatsApp. I am saying God bless you and have a wonderful afternoon. Thank you.